A kawo kwamitin shura, a kawo kwamitin wane ne, a kawo duk kwamitin da za a kawo. Za mu maimaita cewa Annabi Muhammadu ba abokin tarayya ba ne ga Allah, bai da komai tare da Allah. Annabi Muhammadu bai mallaki komai ba tare da Allah. Bai da
Kenan mu zuba ido. Duk sanda aka ce wane bai cancanta abauta masa ba, mu zuba ido mu ga me aka kore mai. Ko Me aka kore mai?
Me aka wanda ya yi inkarin wannan magana mushriki ne. Duk wanda ka ce masa wane bai halatta bauta masa ba, sai ya ce a'a, mushriki ne zai musu.
Mushriki ne zai musu.
Mushriki ne kawai zai musu, saboda shi mushriki yana ba su matsayin Allah. Shi zai ji haushi in ka ce ba su kai Allah ba.
Zai cika da takaici.
Yana ba wa manzan Allah, suna ba wa manzan Allah matsayin Allah. In ka ce manzan Allah bai kai a roƙe shi ko ba bayan Allah ba, sai ya ji zuciyarsa ta yi kunci.
Sai ka tauye shi.
In ka ce manzan Allah baya biyan buƙata, ba shi ake roƙa koma bayan Allah ba, sai ya ji ƙunshi. In ka ce Annabi Muhammadu bai da komai a hannunsa na biyan bukatun bayi, da haihuwa da arziki da mutuwa da rayuwa da talauci da bayarwa da hanawa da ɗaukaka da ƙasƙantarwa, ba komai a hannun Annabi Muhammadu, bai da komai, sallallahu alaihi wasallam. In ka faɗi haka, duk wanda ya ji haushi arne ne, bai yi imani da manzon Allah ba.
Saboda yana
Ja bakin kawai a cigaba. Duk wanda ya ji haushin wannan maganar arne ne, na rantse da Allah.
Wallahi ma la ne.
Mu je.
Na'am. قال فتنقص المخلوق على الخالق من لوازم كل مخلوق.
A tauyi abin halitta daga kaiwa matsayin wanda ya halitta, wannan lazimi ne na abin halitta.
ويمتنع أن يكون المخلوق مثل الخالق.
Ba zai yiwu ba abin halitta ya zama daidai da wanda ya halitta.
والملائكة والأنبياء كلهم عباد لله يعبدونه.
Da annabawa da mala'iku duka bayin Allah ne masu kaskantar da kai ga Allah, suna bautarsa.
لا يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون.
La yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi. Isa Ibnu Maryam Almasihu bai taɓa kyamar kasancewarsa bawan Allah ba, bal wannan ita ce siffar ma da yake alfahari da ita.
فإذا نفي
Ya fi alfahari da ita wannan siffa cikin siffofinsa gaba ɗaya, ya gabatar da ita akan siffarsa ta annabta.
الله أكبر.
Fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya fa dhakara wasfahu bil ubudiyyati qabla dhikri wasfihi bin nubuwa.
طيب.
Annabi Isa yana alfahari da kasancewarsa bawan Allah, yana ganin kasancewarsa bawan Allah tana gaba da kasancewarsa annabi. Saboda ita ubudiyya ɗin kowa gwargwadon matsayinsa, gwargwadon abin da ya haƙƙaƙe. Ita ubudiyya wato ya ake cewa iya ƙoƙarinka iya matsayinka.
ma'ana A ubudiyya.
Ita ubudiyya wani abu ne wanda ba wai mutane daidai suke kai da kai a cikinta ba. Ita ubudiyya wani fili ne da aka ce kowa ya zuba gudu gwargwadon gudunsa.
Wanda ya fi yi da gaske shi ya fi kowa zama abdu ɗin.
Wani gudun minti 5 zai yi, sai ya kama haƙƙi.
Wani ma ba zai ƙauna minti 1 ba.
Ya wata muna fahimta. Wani kuma kilomita 2. Wani in aka ce ya gudu kilomita 5.
A samu wanda zai su kwana filin.
Amma wanda zai sukwane filin gaba ɗaya kai shi har ƙarshe. Kaga ba zai daidai da wanda ya gudun kilomita 2 ya ta haƙƙi ba. To wannan filin shine ubudiyya, bautar Allah.
Na'am.
Haka annabawa suna alfahari da ubudiyar. Kaka ce to ai ni ma abdu ne, ni ma ba bawa ba ne. In kuka ce manzon Allah wai siffarsa da tafi kowace yake kowace alfahari da ita, siffarsa da tafi kowace daraja shine kasancewarsa bawan Allah. To zai ce to me, mu ma ba bayan Allah ba ne, mu ma ai daidai muke da manzon Allah, haka ka faɗa da ka faɗa duk bayan Allah ne.
Kamar yadda sufaye suke faɗa.
Ba ku gane karatun ba. Ai ita ubudiyya ba wanda ba ka faɗa da ka faɗa ake ba. Kai ne za ka yi ka faɗa da ka faɗa da ubudiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai da ko kilomita 1 ba kai gudun ba.
sallallahu Ka haɗa kanka.
Ina fata muna fahimta.
Filin duka.
Ka haɗa kanka da wanda ya kai ƙarshe.
Ya su kwana.
A ƙarshen ma da ya kai ƙarshe har da nafila. Bayan ya gama filin ma ya yi har nafila. Da hakan aka ce ubudiyya, abin da yasa annabawa suke alfahari da kasancewarsu bayan Allah, saboda suna da wannan matsayin da ba wanda ya riske su a ciki.
Malam Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa.
Mu je malam, kai ana karatu yau. Mu je malam.
Fa idza nufiya an makhluqin malakun kana malakun aw nabiyyun aw ghayruhuma ma kana min khasa'is ar-rububiyyati.
Idza nufiya an makhluqin, idan aka kore wani abin halitta,
Malakun aw nabiyyun aw ghayruhuma ma kana min khasa'is rububiyyati.
Malakun ai huwa malakun, in aka kore wa wani abin halitta, mala'ika ne ko annabi,
Aw kore masa ma huwa min khasa'is rububiyyati.
Aka kore masa wani abu wanda ya shafi siffofin Allah,
Wa buyyina annahu Abdullahi abdullillahi.
Aka bayyana cewa shi bawan Allah ne, bai halatta a jingina masa siffofin Allah ba.
Kana hadha haqqan wajibul qabuli.
Wannan magana magana ce ta gaskiya da wajibi ne a karɓe ta.
Wa kana ithbatu itra'an lil makhluqi.
Na'am.
Wa kana ithbatu itra'an lil makhluqi.
Wa kana
Wa kana ithbatuhu Abdulillahi wa kana ithbatuhu itra'an lil makhluqi.
Eh. Kuma wannan siffanta bawa ɗin da cewa shi bawan Allah ne, bai kai a bauta masa ba, to wannan yabo ne gare shi.
Fa in rafa'ahu an dhalika,
Idan ya ɗaga shi daga kasancewarsa bawan Allah,
kana asiyan bal mushrika.
Ya zama mai saɓo, bal mushriki ne, duk wanda ya ɗaga wani ya bashi matsayin Allah ko ya jingina masa wata siffa ta Allah.
ولهذا قال النبي في الحديث الذي في الصحيحين عن ابن عباس عن ابن عمر عن ابن عباس عن ابن عباس عن عمر قال قال صلى الله عليه وسلم: لا تطروني كما أطرت النصارى عيسى ابن مريم.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin
عمر ابن عباس.
Hadisin Abdullahi ibn Abbas da kuma hadisin Umar ibn Al-Khattab, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: La tatruni, la tatruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam.
Akwai min irin yabanca.
Kar ku yi min irin yaban da Kiristoci suka yi wa Annabi Isa.
Faqulu
Kar ku yadda ku jingina min wata siffa cikin siffofin Allah, ni bawan Allah ne.
Fa inna ma ana Abdullahi faqulu Abdullahi wa rasuluhu.
Manzon Allah ya ce ni bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne, ba ni da komai cikin siffofin Allah, ba abokin tarayya ba ne ga Allah, ban da komai tare da Allah.
Wallahu ta'ala qad wasafahu bil ubudiyyati hina arsalahu wa hina tahadda wa hina asra bihi.
Babban abin da zai nuna cewa ubudiyya, kasancewar manzon Allah bawan Allah, shine siffa mafi matsayi da manzon Allah yake da ita.
Hina arsalahu.
Lokacin da Allah ya ba wa manzon Allah wasu riguna na matsayi, to ana siffanta shi da wannan wato matsayi da yake da shi wanda bai da matsayi irinsa. Manzon Allah yana da matsayi na ubudiyya wanda bai ba wani bawa da yake da irin wannan matsayin. To duk lokacin da aka sa masa wata riga ta matsayi, to sai a nemo wata siffa, sai a ɗauko ita wannan siffar da tafi kowace siffa daraja cikin siffofinsa, sai a gwama don ta dace da wannan matsayi da ya taka.
Shine hina arsalahu wa hina tahadda.
Lokacin da Allah ya aiko manzon Allah, sai ya ce masa abduhu, sai aka nemo siffarsa wacce tafi kowace daraja cikin siffofinsa.
Wa hina tahadda.
Lokacin da Allah ya kalubalanci mushrikai cewa Allah ya yi wa manzon Allah wahayi, in sun isa su kawo wani wahayin irin wanda Allah ya wa manzon Allah, sai Allah ya siffanta shi da wannan siffa mafi matsayi cikin siffofinsa, ita ce abdu.
Wa hina asra bihi.
Haka nan lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, matsayi ne mai girma manzon Allah ya taka, da haka sai aka nemo siffar manzon Allah da tafi kowace girma wajen Allah, ita ce siffar abduhu, bawan Allah ne.
Qala ta'ala. Wa qala ta'ala.
Allah ta'ala ya ce:
Wa annahu lamma qama Abdullahi.
Wa annahu lamma qama Abdullahi, yanda lamarin yake, lokacin da bawan Allah ya tashi tsaye yana kira zuwa ga Allah.
Wa qala ta'ala. Wa qala ta'ala.
Allah ta'ala ya ce:
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina.
In kun kasance kuna shakka game da abin da muka saukar ga bawan mu.
Wa qala ta'ala.
Allah ta'ala ya ƙara cewa:
Subhanallazi asra bi abdihi.
Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da yayi Isra'i da bawansa.
Wa ahlul batil yaquluna lamma liman wasafahum bil ubudiyyati innahu abahum wa sabbahum wa nahwu dhalika.
Na'am.
Wa ahlul batili yaquluna liman wasafahum bil ubudiyyati
Mushrikai suna cewa ga wanda Na'am.
siffanta annabawa.
Suna cewa wanda ya siffanta annabawa da cewa ababen bauta ne, ba su kai abauta musu ba.
Innahu abahum.
Suna cewa duk wanda ya ce annabawa bayin Allah ne, to ya aibata su, Ya zage su, Da wasu maganganu makamanta haka.
wa sabbahum. wa nahwu dhalika. Kama zakara ta'ifatu min al-mufassirin anna wafda Najran qalu ya Muhammad innaka tu'ibu sahibana wa taqulu innahu Abdullah, faqala laysa bi'aibin an yakuna abdan.
Kama yanda Kiristoci da suka zo daga Najran. Wannan a shekara ta 8 kenan kafin manzon Allah ya taho Hajjatul Wada.
Gab.
Shine ake ce mata Amul Wafd, shekarar da mutane suka dinga zuwa daban-daban suna zuwa, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Amul Wafd. Kungiya ƙungiya mutane suka dinga zuwa ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai kiristoci da suka taso daga Najran. Suka zo, daga cikin abin da suka faɗa,
Daga cikin abin da zai cewa innaka tu'ibu sahib, qalu ya Muhammad.
Suka ce ya Muhammad,
innaka tu'ibu sahibana.
Mu abin da kawai yake ba mu haushi shine kana sukan annabin mu Annabi Isa wanda muka yi imani da shi.
Wa taqulu innahu abdullahi.
Kana sukansa, kana ce masa bawan Allah ne.
Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam laysa bi'aibin li Isa.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wannan ba aibata Annabi Isa ba ne, ba rage darajar Annabi Isa ba ne.
An yakuna abdan lillahi.
Kasancewarsa bawa ga Allah.
Fa nazala lan yastankifa al-masih an yakuna.
Sai wannan aya ta sauka dan ba da amsa ga wato wafdu Najran, waɗannan kiristoci da suka fito daga Najran. Sai ayar ma ta sauka ta ce shi kansa Annabi Isan alfahari yake da siffar kasancewarsa shi bawan Allah, ba kyamarta yake ba. Cewa annabawa da mala'iku bayin Allah ba rage darajarsu ba ne, wannan ita ce ƙololuwar darajar ma da suke da ita. To mu je malam.
Ai lam ya'naf al-masih ay min dhalika.
Ai Annabi Isa baya kyamar kiransa bawan Allah, bal yana alfahari da haka, shi ma da wannan ya fara siffanta kansa.
Walam yata'azzam min ja'alihi abdan lillahi.
Bai taba girman kai kada a ce masa bawan Allah ba.
Fa'anada an-nasara al-ghulatu annahu sabbahu wa abahu.
Amma kiristoci Amma na'am.
fa'anada. Anada. Girman kai.
Amma kiristoci sai suka yi inadi, sai suka yi girman kai, suka ce cewa Annabi Isa bawan Allah wai zagin sa ne. Kama yanda 'yan ɗariƙa suke cewa Annabi Muhammadu bawan Allah ne, baya cutarwa, baya amfanarwa, babu komai a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. 'Yan ɗariƙa suke ganin wannan zagin manzon Allah ne, rashin sanin darajar manzon Allah ne. Muje.
ولهذا لما سأل النجاشي جعفر بن أبي طالب ما تقول في المسيح عيسى.
Shi yasa lokacin da Najashi ya tambayi Ja'far ibn Abi Talib, Ja'far ibn Abi Talib dan uwan Ali ibn Abi Talib, Allah sarki shahidi wanda ya mutu a gazwatu Mu'ta, Ja'far ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Lokacin da suka yi hijira, maza Allah ya aika su hijira zuwa Habasha. Sarkin Habasha Kirista ne. Me ya ce musu? Muje.
Ma taqulu fil masih Isa.
Sai Najashi sarkin garin Habasha ya tambayi Ja'far ibn Abi Talib, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ibn ammihi, yace to me kuke cewa game da Annabi Isa ku da annabin ku Annabi Muhammad?
Fa qala huwa Abdullahi wa rasuluhu.
Sai Ja'far ibn Abi Talib yace huwa Abdullahi, abinda muke cewa game da Annabi Isa cewa muke bawan Allah ne, mu ce kuma manzon Allah ne.
Wa kalimatu.
Amma kafin haka malam, ka san me yasa shi Najashi ya tambayi Ja'far ibn Abi Talib ma za ta ma taquluna fil masihi fi Isa? Ka san me yasa? Lokacin Abu Sufyan yana mushriki, gulma yayi musu kafin ya musulunta. Gulma yayi wa musulmi a wajen Najashi, yace ayan suna ma sukan Annabi Isa, ku tambaye su kuɗi. Saboda a lokacin yana ɗauke da fahimta da tunani irin na mushrikai kafin ya musulunta.
ba lokacin Radiyallahu anhu.
Allah ya kara masa yadda. Abu Sufyan kafin ya musulunta yana ɗauke da tunani na mushrikai cewa duk wanda aka ce bawan Allah ne bai halatta a bauta masa ba to an soke shi. To sai yayi gulmar sahabbai, sai ya gulmar sahabban da suka yi hijira zuwa Habasha dan a koro su ko a kama su. Sai ya gulmar su, sai ya ce wa Najashi, sai ya ce masa ka tambaye su ka ji, har Isa ma suna zagi wanda kuka yi imani da shi.
Ka tambaye su ka ji.
Kama tambaye su ka ji abin da za su ce. Wato an haɗa musu gulma.
Wato ita dai shirka ta gaji haka. Sai dai in shirya ta zo.
Sai dai Sai an yi
dole sai an yi kulle kullen nan. Sai an je can an juya magana.
Sai an je Sai an yi ƙarya.
Sai an yi ƙarya. Yanzu wannan karatun ana nan sai an ce ka zagi ma'aiki a cikin zato.
Da Allah.
Wallahi sai an ba.
Yaushe gobe ko ni kafin ma in tashi a faɗa ba matsala.
Maybe yanzu ba nan ka ga wanda
To yau aka fara.